Salamu alaikum, sannunku da warhaka. Ni ce taku Fatimatu Zahra Ahmed, mai kawo muku shiri kowane mako a kan Zara Talk Show. Dan bayyana muku da babban bako. I have a special guest here, but before I do that, da mu je wani quick commercial break. In muka dawo, ku futa, ku saurare, ku yi kallo, ku duba wane ne babban bako nan da nake da shi cikin gidan ga. Da mu je mu dawo ba da wani jimawa ba. Salamu alaikum.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je koi zakami da manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkanmu da dawowa a kan Zara Talk Show kan Hijira TV. Kuna son ku sani wane ne babban bako na? To, ina da babban bako mai suna Sheikh Hussein Idris. To, Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Sheikh, mun gode ma Allah da ya kawo mu wanga rana mai girma a kan wanga dandali, ko dai in ce kan Zara Talk Show. Muna da tambaya, I mean topic da muke da shi da ya kamata mu yi shine Pillars of Ramadan. Sheikh, masu kallon mu na nan, pillars, muna so mu sani what are the pillars of Ramadan? Inda kai ka wangan mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan mun gode ma Allah, muka isar da salati da sallama a bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka na gamsu da tambaya da kike min kan batun filoli na watan Ramadan ko Ramadan ko azumin Ramadan. Babu shakka a Musulunci ba abin da baya da nashi pillar ko diga-digai da ke rike da shi. Idan mun komo baya cikin Musulunci da kansa, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wai buniyal Islam ala khams, wa Musulunci da kansa tana tsaye ne kan filoli guda guda biyar. Bi ma'ana Musulunci ma da kanta na da pillar. Haka nan ne kuma azumin Ramadan tana rike da pillar. Muka ce pillar, wannan muna fahimta a Turanci kenan. A Hausa ana ce masa diga-digai ko? Su ne waɗanda ke rike da abin da ke da muhimmanci sosai. In ba da su ba, babu shakka wannan abin shi ya rushe. Haka nan ne filoli da ke rike da Ramadan, filoli ne guda biyu, ba su da yawa. A nan muna fahimta cewa Musulmi baka da wani hanzari ka ce, "A, ai ni ban sani ba ne." Ba kamar sallah ba ne mu ce filolinsa na nan har 17 da mutum zai ce da wuya zai iya gane su dilla-dilla ya kare. Amma na azumi, pillar da ke rike da azumin Ramadan filoli ne guda biyu. Ina fata masu kallonmu za mu bude kunnuwa kuma mu sa hankali mu ji su saboda neman kauna cewa azumi da za mu yi cikin Ramadan ko da muke cikin watan Ramadan, mu ya mu zo da waɗanga filoli saboda azuminmu ya tsaya yadda ya kamata. Filolin saboda ba yawa suke da shi ba, filoli ne guda biyu. Na farko shine niyya. Niyya shine pillar na farko na azumi. Idan mun koma cikin hadisai na annabi mu Annabi Muhammad, akwai wani hadisi da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, yana ba mu labari cewa Annabi ya ce, "Innamal a'malu binniyat." Wai kowane aika da mutum ke aikatawa da niyyansa ne yake aikin nan da shi. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa haka nan ne kowane mutum da niyya da yayi da shi ne Allah zai saka masa da shi. To wannan hadisi yana tsaye matsayin da ke nuna cewa Ramadan ita ma aiki ne da ake a ba Allah. Bai yiwuwa ka yi wani aiki ka ba Allah ba da niyyan aikin ba. Yasa wanga aiki shine pillar nan da ke rike da shi na farko shine niyya. Akan haka muna kiran 'yan uwayenmu masu azumin Ramadan, a yi niyya sannan a shiga cikin azumi. Malumma sun kasu biyu. Akwai wanda suke cewa hadisi da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man lam yabit bi niyyati siyam fala siyama lahu," aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa wanda bai kwanta ya bacci da niyya na azumi ba, wai mai shi ko ya azumi baya da azumi. Wannan magana na nuna muna muhimmancin niyya ga wanda duka ke azumi saboda Allah. Bi ma'ana, zai yi farkon rana da aka ce an gan wata, Musulmi ya niyya cewa zai azumi ya ba Allah kwana 30 ko kwana 29. Wa'ansu maluma suka ce niyya na farko da kai da ya kunshi ko ya mamaye sauran kwanukan, wannan na iya tsayawa maka ma sauran kwanukan duka, Allah ya kiyaye ka kuma kana kan niyya mai kyau. Wasu maluma kuma suka ce a'a, shi dai kowane rana za ka yi azumi ka tashi da niyya. Niyyan nan shine in ma in za ka yi bacci ka ce ma Allah, Allah, zan kwanta gobe in Allah ya kai mu lafiya in azumi in baka. Ko kuwa in ka tashi sahuru za ka ci abinci, cin abincin kan nan sahuru ma da kansa na nuna ka yi niyan azumi da washe in gari Allah ya waye. To wannan shine farkon niyya ko pillar na daga filoli da suke rike da azumin mutum, da za mu ce in ba da su ba azumin mutum ya rushe, ko ya mutum ya kashe kansa yunwa, ko ya mutum ya zauna bai ci ba bai sha ba, ko bai yi zancen banza ba, amma tun da bai zo da niyya ba, to wani azumin na Allah ba zai anshi ba. Kuma yin niyya, Hajiya, ba wani abin da ke da wuya ba ne ko ke da karfi ba ne. Idan mantuwa ne mutum ka manta baka iya kayi niyyan nan ba, wannan Allah da kansa shi zai baka kyautan wannan, ya baka azumin nan ba da wani wahala ba. Domin in ji annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wai rufi'a alqalam an thalatha. Wa Allah ya umurci mala'iku da suke rubuta ma mutum laifi cewa su daga alkalami kar su rubuta ma wanga mutum laifi, wa kan mutane uku kar a rubuta musu laifi. Na farko ya ce, as-sabiyyu hatta yablugh, yaro karami fashe ya balaga, lokacin za a rubuta masa inda ya abin da bai kamata ba. Shi annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, an-na'imu hatta yastayqiz, ko a'a mai bacci ne yana cikin kwana, shi dai ya falka, sa'ilin nan in ya aikata wani abin asha, sa'ilin nan a rubuta masa. Haka nan ne ya ce wanda kuma gashi nan baya nan cikin hankalinsa, ya ce al-majnunu hatta yashfa, mahaukaci fashe ya warke. Haka nan ne akwai cikin wani riwaya, wai haka nan ne mai mantuwa, shi ma haka ne Allah ba za ya kama shi ba. Akan haka, wanga shine sako da muke isar da shi zuwa ga masu kallonmu akan wannan tashan na Hijra TV, cewa wannan pillar tana da karfi sosai. Sannan pillar na biyu, ban sani ba kin bani hanya in je kan shi.
To Sheikh, yanzu haka ga muna so mu san benefits of Ramadan. A yanzu ka gwada muna pillars nan biyu ne.
Eh, biyu ne, na gwada guda, sauran Sauran ɗaya na.
guda ka bi. Oh, okay. Oh, okay. So the second pillar of Ramadan kenan.
Pillar na biyu da ke rike da Ramadan shine mutum ya kama bakinsa da ciye-ciye da abin sha.
Haka.
Wannan shine pillar na biyu. Pillar na biyu shi ma yana da karfi kamar irin pillar na farko, domin wanda ya niyan azumi she daga baya je na cin abinci a da rana, bi ma'ana niyan sannan duka Allah bai anshi ba, bi ma'ana azuminsa kuma bai dace ba. She dai ya zo da pillar na biyun, she biyun su dace su bi juna, sa'ilin nan azuminka ya tabbata. Shine idan ka kama bakinka lokaci da alfijiri na biyu ya budo, lokaci da muke jin ladananmu na kira as-salatu khairun minan nawm, wannan lokaci ya kamata mutum ya janye kar ya ci abinci. To wanga rashin cinka da rashin shanka ko rashin cinki ko da rashin shanki, wannan na nuna cewa kin ɗau niyya ki rika kan pillar na biyu da ke bi da niyya na pillar na farko.
Na farko.
Muka ce rashin ci yana nuna cewa baka cin abinci, haka nan ne kuma baka zancen banza, kuma baka duban aikin banza.
Haka.
Domin in ji annabinmu Annabi Muhammad ya ce, "Man lam yada' qawla zur wa amalu bihi, falaysa lillahi lahu haja." Wanda bai bar shari'an zur ko magana abin da baka da dalilinsa ba, alhali kana rike da azumi, wai Allah baya son azumi da kai, ko da ma ka kashe kanka yunwa ko ka kashe kanka kishirwa, Allah baya ruwansa da kai. Bi ma'ana mutum ya kama bakinsa da rashin kar ya ci abinci da rana kenan, kar ya sha ruwa, haka ya kama bakinsa ga barin magana da bai gano sa ba. To wa'anga duka su ne waɗanda suka shirya kansu, suka zama da kansu, su ne filoli da annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanga shine pillar na Ramadan. Ina fata cewa duk mutum da ke fata yana son azuminsa kiyama, Allah ya anshi azumin kuma a dibiya kan ma'auninsa, ya je shiga koha na aljanna da annabinmu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya azumin Ramadana yanda ya kamata, yana da koha da Allah zai ware masa ya bi shiga aljanna, shine kofa da take da suna Babur Rayyan. Ina fata cewa mu duka za mu tsaya yanda ya kamata, mu yi azumi kamar yanda manzon Allah ya nuna muna, sa'ilin nan kuma mu kare kuma mu shiga aljanna baki daya. Da fata Allah ya karba muna, muna cewa amin.
Amin summa amin. To Sheikh, muna so mu sani, masu kallon mu suna son su sani, menene benefits of Ramadan? Aka ce benefits, Muna so mu san menene benefit of Ramadan, da dai da amfana, abin da da mu amfana cikin watan Ramadan. Sa Sheikh, yi hankuri, muna bayani mu sani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hajiya, in dai na fahimci tambaya da kike yi, amfani da mutum zai samu cikin wanga wata na Ramadan, amfanin suna da yawa. Farkon amfani shine abin da annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wai wanda ya azumi Ramadana da ya wuce, shi Allah ya kawo masa tsawon rai har ya samu sabon Ramadana da ke gaba, kamar yadda muke fata mu shiga cikin Ramadanan ga. In ji annabinmu Annabi Muhammad, wai laifi da kai tsakaninka da Allah da kai Ramadana da ya wuce har zuwa Ramadanan ga, shi a yafe maka waɗannan laifuffuka duka.
Allahu Akbar.
Ashe Ramadana na da amfani da dama da yake kawo ma rayayyu. Akwai wani sahabi na annabinmu Annabi Muhammad wanda ke da suna Talha bin Zubair. Yana ba mu labari, ya ce akwai sahabai na Manzon Allah guda biyu, samaruna ne suka shiga musulunci. Guda na da ƙoƙarin ibada, guda kuma makiwuyaci ne sosai. Mai ƙoƙarin ibadan an je yaki saboda Allah, shi aka kashe sa a fagen yaki. Shi ɗayan shi ya rayu, ya zauna har shekara ya kai ya azumi, bayan azumi shi ya rasu. Shi Talha bin Zubair ya kwanta, shi mafalki ya gan shi Talha da shi wanda aka kashe sa a yaki da ɗan'uwansa wanda ya rasu bayan ɗan'uwansa ya rasu da shekaran. In ji Talha ya ce suna tsaye bakin kofan aljanna. Shi suka gan kaman wani ya fito cikin aljannan, shi zo kira wanda ya rasu ƙarshe da ɗan'uwansa ya rasu bayan shekaran. Shi wanda ya fito cikin aljanna ce, "Kai, wai in zo in kirawo ka, ka shigo aljanna."
Masha Allah.
She shi ya yi tahiya ya shiga. She shi wannan mutumin ya ce ma wanda aka kashe sa cikin yaki fi sabilillah, wai lokacinka bai isa ba, ka gira kadan. Amma kai Zubairu, kai ka koma, lokacin kai ma bai kusa ba. Tanka shi Zubairu bai rasu ba tukun. Da Zubairu ya falka da safe, shi yana mamaki. Wannan fa da aka kashe sa a fagen yaki, she shi ba zo an kiraye sa ya shiga aljanna da farko ba. She wannan da ya rasu bayan shekara kuma gashi ma mai kiwuya ne ma da ibada, gashi ya samu shiga aljanna. Wannan magana she ta fada a kunnuwan annabinmu Annabi Muhammad. She Manzo Allah ya kira shi Talha, she tambaye sa, "Talha, a yalla wanda aka kiraye sa ya shiga aljannan, ya bar wanda aka kashe sa a filin dagan, ba yana shaidawa cewa babu wani sarki face Allah ba?"
Haka.
She Talha ya ce, "Haka nan ne." Ba yana shaidawa kamar ni annabinku Annabi Muhammad Manzon Allah ba ne? She Talha ya ce, "Haka nan ne." Wai bayan wannan ai ba ya rayu har shekara bayan rasuwan ɗan uwansa ba? She ce, "Haka nan ne." Har ya iya azumi watan Ramadana kwanuka 30 dungun ba? She Talha ya ce, "Haka nan ne." Wai to azumi da ya yi bayan wanda ya rasu, wai lada da ke bambanci tsakanin shi da ɗan uwansa, wai ya fi nisan sama da kasa. Bi ma'ana, wanda ya samu azumin watan Ramadan, lada da Allah zai ba shi yana ɗara wanda ya je yaki saboda fi sabilillah kashe shi. Ashe nan muna fahimta cewa benefit ko kuwa amfani da mutum ke samu na Ramadan shine ka rayu ma ka samu ranka ya kwaco ka har ka shiga cikin watan Ramadan. Wannan babban amfani ne da muke samu cikin Ramadan. Akan haka sahabai na annabinmu Annabi Muhammad da tabi'ai, Yawan addu'a da suke kamar cikin kwanukan gani suna ce, "Allahumma ballighna Ramadan."
Sallallahu alaihi wasallam. Ramadan.
Allah ka sa mu shiga cikin watan Ramadan. Akan haka mu ma muna addu'a cewa Allah ka sa mu shiga cikin watan Ramadan. Allah mu roke ka, Allah ka ba mu amfanin Ramadan.
Amin.
Amfanin Ramadana suna da yawa sosai.
To malam, masu kallon mu, kuna son ku san amfanin Ramadan. Kuna son ku ji amfanin Ramadan, ku samu ku educate, ku sani. Ba da jimawa ba, da mu je wani guntun hutu, ku relax, ku stay tuned, kar ku je ko'ina, ku duba Hijra TV, mun dawo ba da wani lokaci ba.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well. The month of
Ash-Shahru The month of peace is here, and I wish you well.
Ramadan. Marhaban ya Ramadan, Shahrul Mubarak, Shahrul Quran, Ashukru Lillah. We welcome you, Ramadan. Thank you for coming again. Please stay with us, don't go so soon. We love you, Ya Ramadan.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru The month of peace is here, and I wish you well.
Ramadan.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru The month of peace is here, and I wish you well.
Ramadan.
Your beginning is mercy, your middle is forgiveness, and your ending is freedom from Jahannam.
Ya Allah, Ya Rabbina,
Ya Hakim, Ya Qayyum,
Ya Mu'min, Ya Mu'min. Please grant us change in this holy month.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri.
Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Masu kallon mu, sannunmu da dawowa. Na san kun relax, kuna son ku ji me Sheikh dai gaya muku, wani karantarwar da yake da shi da dai kara muku. To, kamar yadda kuka sani, muna kan benefits of Ramadan, abin da da mu amfana cikin wanga watan Ramadanin ga. To Sheikh, yi hankuri, muna sauraron ka.
To, inde na kuma ji bayani ko tambaya da ke min, shine farko, idan muka duba amfani da ko benefit da mutum ke samu cikin watan Ramadan. Mu duba wanga hadisi da annabinmu Annabi Muhammad ke magana cewa, wai la khulufu famu sa'im atyabu min rihil misk. Wai zari, warin bakin mai azumi, wai yana kanshi a wurin Allah ya fi tularen almiski.
Masha Allah.
Tankan inde warin bakin mai azumi shi ne yake da irin wanga matsayi wurin Allah, ashe akwai amfani da dama da muke samu a cikin watan Ramadan.
Haka.
Cikin wannan amfani da muke da shi da yawancin mutane ba su gane ba shine, da ranan watan azumi ya soma, farkon rana, Allah na yafe ma kowa da laifi da ke tsakanin shi da Allah, banda mutum guda, shine wanda akwai gaba tsakanin shi da wansa. Wannan amfani na watan Ramadana shine yafewa da Allah ke bayarwa. Kuma kowane rana akwai ababa guda uku da Allah ke ba bayinsa. Allah yana yafe ma bayinsa duka laifuffukansu. Sannan na biyu kuma, Allah na ba bayinsa rahman shi Allah. Sannan na uku, Allah na diyautar da mutane, bi ma'ana wanda ma da ya qualify ya shiga wutan jahannama, Allah na firinsa ya ba shi aljanna saboda yana cikin watan Ramadan.
Allahu Akbar.
Wannan na cikin manya-manyan amfanin da muke samu ko benefit da Ramadana yake bamu. In ji annabinmu Annabi Muhammad, wai da mai azumi ya san amfani da ke cikin watan Ramadan, in ya samu dabino ko guda ne zai ci, ya ɓare sa bari guda biyu, ya ba ɗan uwansa ya ci, saboda me? Shi ma ya samu benefit ko amfanin wannan mai azumi da ya masa irin wannan kyauta. Akan haka, idan musulmi ya zauna ya duba amfani da ke cikin watan Ramadan ko benefit da ke cikin watan Ramadan, malumma sun kayyada shi, bi ma'ana sun ɗaure sa cewa cikin al'ummomi da Allah ke aikowa, al'umman annabinmu Annabi Muhammad, mu ne waɗanda rayukanmu bai jimawa. Idan mutum ya daɗe cikin al'umma, wanda ya daɗe cikinmu shine wanda ya samu shekaru 70 ko 75, in ji annabinmu Annabi Muhammad. Wai kadan cikinmu ne suke wuce wanga lokuta. Akan haka Allah ya zo da Ramadana ne saboda mu iya mu samu amfani mai yawa a cikinsa, mu je kiyama mu dara mutane da suka zo suka yi shekaru-shekaru. Akwai tarihi da aka bamu kan mutane Annabi Nuhu. Wa akwai wani yaro samari da ya rasu, uwansa na kuka cewa yaro ƙarami ya rasu, da tana bege kamar inda ya rayu ma ya je kwana biyu ne, so ta samu amfaninsa da yawa. Da Annabi Nuhu ya tambaye ta shekarun yaron nawa, sai ta ce shekarunsa 600, bi ma'ana 600 years.
600.
600 years.
Wow.
She Annabi Nuhu na ce ma wannan macin wai ta gode ma Allah, waɗansu al'umma za su zo, cikinsu wanda ya daɗe fa ne shekara 75, kadan ke fin haka. She wannan matan ta tambayi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam cewa, wato waɗannan mutanen suna da lokaci gine-ginen gidaje, suna da lokacin kasuwanci? She Annabi Nuhu ya ce sun fi ku gurin gine-gine ko zaman duniya. To saboda Allah ya san shi ya halicce mu kuma ba mu dadewa a duniya, she ya zo muna da watan Ramadan saboda me?
Aiki da za mu yi cikin wanga watan Ramadan, ladanmu ya je ya fi waɗanda ma suka zo suka yi shekaru dubbai a cikin rayuwa. Idan mun duba Annabi Nuhu da kansa da kansa, wa'azi da ya yi kawai cikin rayuwansa, ya yi wa'azi 950 years, in ji Allah. To shekaru nawa ne ya rayu sannan ya zo zama annabi? Sannan da ya bar wa'azin ma da ya manyanta, shekaru nawa ya zauna? Bi ma'ana, mu ne al'umma na karshe da ba mu jimawa. Amfani na Ramadana ne shine in Allah ya sako da kai cikin wanga wata, ka yi kokari, ka yi tsayin daki, ka ribanci wanga wata, saboda abin da za ka samu ciki yana da yawa, yana fitan hankali. Yana min cikin maganan mu zuwa gaba, za mu zo mu yi magana kan batun Lailatul Qadr da amfani da ke cikin Lailatul Qadr. Yana cikin benefitin da Allah ya shirya ya haje ma masallata musulmai, saboda me? Kyauta da zai ba su, saboda ranar tashin alkiyama su ma in za su fito, su fito kirjinsu koko suna tafiya, suna tafiya shoulder up koko suna tafiya chest out, ba wai kaman ba an fi su aiki ba ne. Sa wanga yana mini dan kaɗan da amfani da mutane suke samu a cikin wanga watan Ramadan nake magana. Na san in Allah ya ba mu wani lokaci kuma muka zauna, za mu zo da amfani da dama, ko kuwa in muka je kasuwanci muka dawo, za mu shiga cikin batun maganan daren Lailatul Qadr da sallan tahajjud. Wurin nan ne za mu kuma gan sauran amfani da ke da yawa da bai kamata a ce mutum musulmi ya yi wasa da Ramadan da azumi a cikinta da aiki ya ba Allah, ko kuwa bai kamata a ce mutum ya bannatar da koda 1 second cikin kwanukan Ramadan. Domin kwanuka ne da ya kamata mutum ya kokari ya ribanci, ko iska ko menene zai wuce, ka samu riba a cikin. Wanga shine abin da ke ciki.
Sheikh, kamar yadda ka gani muke kan benefits of Ramadan gado, yadda ka explain muna daban ne da wadansu mu, ko ya zan Hausa. Wadansu su suna ganin shi kamar Ramadan ya zo, su benefit na, da su benefit na. It's not all about sallah ko what they want from wurin Allah. Suna gan kamar benefit, sun samu benefit from mu no, kamar mutane no. Maybe da yi Ramadan, mai shi ya kira, gani nan, in sadaka ya kamata in samu sadaka kaza, ya kamata in samu haka, ya kamata a bani kyauta kaza, ya kamata a ban shinkafa kaza. Ana fada kan batun sadaka. Mai shi na shi yana gan kamar wannan nan more dai benefits more. Wadansu kenan tunanin wadansu. Amma yanda ka yi magana, na gan kaman benefit na ke kake gwada wannan, it's different from su nasu tunani. Because yawanci ka gan kamar lokacin Ramadan ya kai, ana jin daɗi, ana kokuwan sadaka. Ba bani sadaka yau ba, shi yasa na yi fushi, ban magana da ita, sadaka ta raba sadakanta ba ta bani ba. Shi yasa, Sheikh, kana da wani magana da zaka faɗi ma masu kallon mu?
Alhamdulillah. Ramadan yana nan ne kaman kasuwa. Kamar yadda muka soma tun da farko, idan mutum ya shiga kasuwa, kowa da abin da yake sayayya a cikin kasuwa. Akwai masu shiga cikin watan Ramadana da niyya cewa su sadaka da ake bayarwa shi ne nufinsu na Ramadan. Kaga nan ne batun pillar na farko da muka ce niyyan nan da shi ne Allah zai duba, in ma a saka ka cikin masu azumi ko a saka ka cikin masu kwashe-kwashen sadakoki. Wannan musulunci bai hana mutum yana azumi kuma ya nemi sadaka a bashi in dai shin nan darura na kansa ba. Domin idan mun duba kan batun aya, batun haji da Allah ya faranta mun haji, ya ce, "La junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum." Wa idan mutum ya je yin haji, in ji Allah ce ba laifi ba ne mutum ya je cikin haji kuma yana kasuwanci. Wannan na nuna muna cewa cikin watan Ramadan ba laifi ba ne mutum na azumin Ramadana kuma yana kasuwanci cikin Ramadan, ko kuwa yana neman sadaka saboda me? Yana cikin wanda suka cancanta su ci sadaka. Amma musuluncinmu, annabinmu, Annabi Muhammad, ya discourage musulmi yin bara. In ji annabinmu, Annabi Muhammad, wa idan mutum ya zama tilas ne ya je ya nemi bara ko ya je ya ci sadaka, wa idan an ba shi abin da zai kai shi 24 hours, ya kamata ya janye. Amma in ya kiya, Ya karbi abin da zai kai sa 24 hours, ya karbi wanda kuma zai fi wannan. Wato ya sani abin da ya karbi, additional abin da ya karbi na sadakan, wai ya zama masa laifi ne ranar tashin kiyama. Wai mai shi ya tashi ranar tashin kiyama, lokaci da kowa ke fitowa cikin kabarinsa, mai shi ya fito kansan ga kashi ne ba nama. Shi aka tambayi annabi mu, Annabi Muhammad, to ina naman ya bi? Wai naman ya bi cikin sadakoki, bara da yake yana karba wurin mutane. Kaga nan na nuna muna cewa bara ba alkhairi ne a cikin mu musulmai ba. Amma mu bude idanu mu duba, da mun shiga cikin watan Ramadan, zaka ga in mutane in an kwashi juna an bi dama, za je neman sadaka ne. In aka bi hagu, za je neman sadaka ne. To wannan in ba su yi la'akari ba, sun fada cikin niyyansu ya koma cikin kamar su sun zo Ramadan ne saboda suna neman sadakoki. To wanda ke ya shigo Ramadan da niyyan cewa sadaka shi ke nema, to ya samu sadaka, kamar yadda Manzon Allah ya ce, "Faman kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha." Wanda shi hijira da zai yi ya bar Makka ya je Madina, yana yi ne saboda duniya, wai ya same sa, ya samu wannan duniyan nan. Aw imra'atun yankihuha, ko saboda mace ne yake hijira, to in ji annabi mu, Annabi Muhammad, wani mace ya aure ta, amma bai samu ladan hijiran nan. To haka ne wanda kuma Ramadanansa saboda ta yawon bara, ana raba shinkafa nan yana wurin, ana raba kudi nan yana wurin, shi nashi ba Ramadana, bal ma mai shi ma waɗansu su ba su azumi. To wannan shi mu ce shi nashi ya zo neman amfanin duniya ne, la'alla ya samu duniyan, inda Allah ya kaddara mai, amma kiyama in ana ba da rabon masu azumi, mai shi bai da azumi. Wanga shi ne magana da ke kai. Allah sa mu gane.
Amin, amin. Allah ya sa mu gane.
Allahumma amin.
Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu gane. Don abin da muke yi, yawanci mu muke yi duka bai da kyau. Malam Sheikh, wai kamar bara, kana da intention kamar, oh, abin gan da dani je in karbi saboda ko Ramadan da ya zo ga saboda bara, wani ya bani in karbi, wani ya bani. In ke ma ka roki Allah, Allah ya baka, ke ma ka ba wani, yana da kyau. Yana da kyau sosai. Shi yasa ku bari mu yi Ramadan ga, mu yi azumin ga da kyakkyawan niyya. Mu yi kyakkyawan niyya, mu yi sallolinmu, mu yi kominmu yanda ya kamata, saboda gobe mu samu Jannatul Firdaus. Shi yasa ba da wani jimawa ba, za mu je wani hutu kadan, muka dawo dan bayyana muku da sauran karshen maganarmu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Assalamu alaikum, alaikum salam. Yau jadi, gobe.
Walhamdulillahi wala ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
To, barkanmu da dawowa masu kallonmu. Muna tare da Sheikh Hussein Idris kamar yadda kuka sani. To, Sheikh, muna da tambaya, tambayan da nake da shi maka game da tahajjud, which is Lailatul Qadr. Menene amfanin shi a cikin wanga wata? Ka gan kamar lokaci ya kai mutane na gudu-gudu, waɗansu ma ba su su yi kwana.
Kowa na son ya yi me, ya je masallaci, ya je ya yi sallah. Wani ma na nan ma bai da karfi ma ya je masallaci ma, amma yana daki ya tashi ya yi sallan tahajjud, which is Lailatul Qadr. Wani amfani za ka samu cikin wannan sallan ga Lailatul Qadr?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan tambaya mai muhimmanci ne sosai. Sallah na daren Lailatul Qadr ko sallan tahajjudi yana da nashi matsayi ko yana da nashi dalili a cikin Alkur'ani, cikin Suratul Qadr. Allah ya magana ya ce, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr." Magana nake so ne kan inda Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wai daren Lailatul Qadr shine daren kaddarawa, dare da Allah ke kaddara ma kowa abin da shi Allah zai basa ko abin da mutum zai samu. Wannan daren, in ji Allah ya ce, idan mutum kana cikin wannan daren kuma kana mai bautan Allah, she ka dace da wannan daren, wai amfani da za ka samu ya fi dare 1000. Dare 1000, malumma suka ce yana daidai ne da shekaru 83, bi ma'ana 83 good years.
Wow.
To ka duba, ba kowa zai rayu 83 years ba.
Haka.
Idan ma mutum ya rayu 83 years, ka gan kaman watakila 120 years nan duka ma yana cikin wasa da ibada.
Haka.
Sannan ya doki waɗansu shekaru kuma yana baki da shi, ya doki wani shekaru kuma na abinci, da shekaru kuma da yake fira da mutane. Amma wannan in ka samu daren Lailatul Qadr, zallan daren kawai, wannan daren zallan shekaru 83 nan dukan nan, kaman kana azumi ne kullum baka karya ba, kaman kana sallah ne kullum baka bata sallanka ba, kaman kana ambaton Allah ne kullum baka saya ba, har shekaru 83.
Allah.
To wannan shine abin da ke cikin wannan dare na daren kaddarawa. To yanzu yanda muke fitan ko kuwa amfani da ke ciki, malumma suka ce wannan daren kawai idan mutum ka dace da wannan daren, shi Ubangiji Jalla wa'ala zai baka lada kaman ka tashi kana sallah dare guda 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 30,000.
Allahu Akbar. Wow.
Kaga an ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Maluma suka ce kaman ka tashi dare ne 30,000 cikin ibada da kake yi. Sa'ilin nan wannan mutane su ta riganganto zuwa ga wannan sallan. Al'ada ne na annabinmu, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa idan watan azumi ta gabato, manzon Allah yana yawan azumi, kowane lokaci azumi ke karawa kwanukansa, manzon Allah kuma haka yake kara ibada. Lokaci da za mu shiga na 10 na karshen, shi tattara kayansa duka ya koma masallaci.
Wow.
Me yasa? Yana so ya nuna muna irin muhimmanci da ke cikin kwana 10 na karshe. Akan haka, wannan dare da mutane ke fita, masu lafiya da marasa lafiya, wane ne, tsofaffi da kanana da wane ne da ake fita, ana fita ne ana kauna yanda za a yi a samu ni'ima na Allah. Amma akwai wasu kuskure da mutane ke yi. Za ka ga mutum saboda wannan daren, in ya saya tun karfe 12 ko 11 cikin dare, ya saya ya yi ibada har lokaci sahuru ya kai. In ya bari ya je ci sahuru, yanzu ka same shi bai iya zuwa kuma ya yi sallan kuma asuba. Kuma sallan asuba ita farilla ne, ta fi karfin sallan tahajjudi. Ba ka dokan sallan Lailatul Qadr ka daidaita shi da sallan asuba, in ji annabinmu Annabi Muhammad. Wai athqalu salati alal munafiqin, wai sallah da mafi nauyi ko kiwuya kan munafukai musulmai, ya ce shine salatul fajr wa salatul isha, wai sallan lisha da sallan asuba. To yau kai ka zo ka yi sallan dare, she baka samu zuwa sallan asuba ba. To yanzu ina kake so a sa sunanka? Idan an kai sunanka kuma cikin munafukai, tankan sallan daren ka duka bai iya kwace ka ba. Domin in ji Allah na magana cikin Alkur'ani ya ce, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Wai munafukai ranar tashin kiyama su ne wanda Allah zai sa karkashin wutan jahannama. To mu mun tashi dare muna neman Allah ya kiyaye mu da wuta, to she ka je kana fadawa cikin wuta. Akan haka, nawa zance ko tunasarwa ne, ku bar mu yi kokari Mu yi gwargwadon sayawa. In ka san kaman sayawa da za ka yi ya iya hana ka samun sallan asuba, to ka takaita sayawan kan nan. Domin da Allah ya batun sayawan, ba ce wai ka saya tun farkon dare har karshen dare ba. In ji Allah ce, "Lailatul Qadr khairun min alfi shahr." Wannan daren Lailatul Qadr nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, "Man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba," bai ce ka saya tun farko ba. Wai idan ka samu ko bangare kadan cikin daren, kana wanda kake roƙon Allah, kana wanda kake zikiri, kana wanda kake ambaton Allah, kana wanda kake addu'a, kana wanda kake karatun Alkur'ani, ko wani lokaci ne kaɗan ka dace da wannan daren, Allah zai baka. Ba lalle shi dai daren ka kwace shi duka ba. In dai ka doki lokacinka ka ba daren, ya so ka kasa sallan asuba, to gara ma baka je sallan daren nan ba.
To Sheikh.
Wannan shine abin da kenan.
To Sheikh, akwai waɗansu wani na ne yana gida, bai iya ya je masallaci. Kaga kuma masallaci kuma in zan liman na sallah yana dadewa, sannan a kai don ya zama tahajjudin nan. Idan kai tahajjudin ka gida, kai ka yi use wani surori masu guntun sura, ka yi tahajjudin ka, ko dai sai ka karanta dogon sura, watakila mai shi bai yi karatu ya yi nisa ba. Sai yana gan kamar bai da karfi ya je masallaci, kuma gida kuma bai iya ya ja dogon sura, sai ya yi use wani guntun sura ya samu ya tahajjudin shi gida.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalin ma sallan tahajjudin mafi alkhairi ne mutum ka yi shi dakinka. Ɗakinka. Amma muna zuwa masallaci ne saboda idan muka je muka taru, idan kiwuya zai shige ni ko zai shige ki, kika duba damanki, shi ki gan wanda ma kin fi sa karfi yana tsaye. Shi wannan ya kara miki kwazo. Haka. Shi ki iya ki saya tankan nan inda Allah ya ce, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Wai ku yi baki ɗaya cikin yi ma Allah biyayya da tsoron Allah. Kaga mu duka mu hadu cikin masallacin, muna encourage juna ne saboda mu iya mu yi ibada yanda ya kamata kuma mai yawa. Haka. Amma bai nuna cewa wanda ya yi gida bai da ladan daren Lailatul Qadr ko bai samun amfanin Lailatul Qadr. Bi ma'ana wanda zai iya tashi cikin dare dakinsa ya yi karatun Alkur'ani ne, an rubuta su cikin waɗanda suka samu daren Lailatul Qadr. Ko me shi kana zaune kana salkake Allah ne, za baka ladan Lailatul Qadr. Ko ka tashi kana sallan dare ne, kana karanta Kul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas kawai, kana maimaitawa, kai ma an baka wannan amfanin wannan daren Lailatul Qadr. To wata rana annabi mu, Annabi Muhammad, ya aiki sahabansa zuwa ga wani kauye. She suka zabi ɗaya ya zama musu liman. Cikin tayya kowane lokaci za su yi sallah, in yi Fatiha she karanta Kul wallahu. Kowane lokaci in yi sallah she karanta Kul wallahu. Da aka zo gida she aka kai ƙara zuwa ga Manzon Allah cewa limamin su kowane lokaci Kul wallahu yake karantawa. She Manzon Allah ya kiraye sa cewa ya zo mana. Yanzu she Manzon Allah ya tambaye sa, "To kai ta yaya kake karanta Kul wallahu cikin kowane sallah har ka je ka dawo?" Shi ce, "Gaskiya ne, saboda sifofin Allah da ke cikin Kul wallahu ahad shi ya burge ni yasa nake karanta shi." She annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wannan sahabi cewa Allah wai a gaya maka kamar yanda ka so shi, shi ma so ka haka nan. Ka gani nan ba lalle sai dai mutum ka doki sura mai tsawo shi ke nuna cewa a'a, ka burge Allah cikin tsayuwanka na Lailatul Qadr ba. Ko da gajerun sura ne, ko Inna a'tainaka al-kautsar da su ne, shine gajeren sura ko sosai, ko shine ka karanta, ko Suratul Ikhlas ne. Abinda Allah ke so wurinka ne zuciyanka da imaninka da shi Allah, shi Allah ke noma. Akwai wanda zai saya daren duka dungun amma bai da lada, domin shi ya zo ne saboda a gansa kama ai shi ma yana cikin masu tsayuwa. Kaga wannan shi tsayuwansa ai bai amfani ba, ko da shi ne liman. Domin in ji annabi mu, Annabi Muhammad, wai ranar tashin kiyama aka saya fagen hisabi, Allah ya zo da waɗansu mutane guda uku a zo a set example ma sauran jama'a. Wai an zo da wani limami ko mai karanta Alkur'ani, she kaga an mulmule sa, an wulga shi wuta. She mutane su fara ce, "A, ai wanga da muke duniya mai karatu ne ko murin shan dadi." Wai yana yi ne saboda ku yabe sa, yasa abin da ya samu shi ne yabo da kuka yi masa duniya, amma ni wurina Allah nan bai da komi. To haka nan ne masu sallan dare Lailatul Qadr, wanda suke fitowa saboda a gansu a yabe su, to sun ba su da komi, yabon za su samu. Wanda ke zuwa ko wanda ke yi dakinsa ko tare da jama'a da niyya mai kyau, ko yana karatun sura gajeru ne, to wannan ma Allah na son duka. Wanga shine abin da kenan.
Kuma mutum za ka yi kai sallar Lailatul Qadr ka gida, kuma za ka yi ka zo kuma cikin jama'a. Abin da Allah ke so ne ikhlasi, bi ma'ana ka yi komi ka saboda Allah. Allah ka sa mu gane. Amin. Na'am, Hajiya.
Amin, amina ya Rabbi. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya sa mu amfana.
Amin.
Wanga watan Ramadan mai girma, Allah ka nuna muna karshen shi.
Allahumma amin.
Ka nuna muna karshen shi, ka ba mu albarkan da ke ciki.
Allahumma amin.
Sheikh mu kuma da ya gayyaci, ya hana invite mu ya zo, Allah Ubangiji ya kara shi, ya kara daukaka shi, ya kiyaye shi, ya tsare mu duka, ya kiyaye mu, ya sa mu abin da ya faɗi munan ga mu amfana kai, ya tsare mu, ya daukaka TV station ga kuma da mai gidanmu duka. To, masu kallo na, da mu je talla, ba da wani lokaci ba mun ga dawo.
Shakundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Shakundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kintsi.
Karaga ka zauna muke gaishe ka
mai halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama. Sarki yana lafiya, jama'arsa na lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Shakundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Shakundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Na ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah ya wa baiwa, da kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar ka lau ɗawisu.
Rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya.
Gaishe.
Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki. Zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada, baiwar da ilahu ya yi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe.
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabbu ne ya
To ya 'yan tsirari a gefe
Wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin Al'umma ake a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai yi shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba. Sarki yayi karatu na magani, bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi. Ya zamanantar da shi, ko ya jima ba zai komai ba. Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki. HIV. Na ga an magani na ta ba ɗaya ba. HIV. Hawan jini da siga malam ikon Allah. An samu. A gurin sarki maganinsa bai zama komai ba. An samu. Cutar ɓarin jiki maganinta ya shahara. An samu. A nan na ga mai bugun aljan, an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba. Sha kundum Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa. Zancen da nake muku tabbas Allah ya mar baiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana, sama da amin.
Sannunmu da dawowa a kan Zara Talk Show. Na san dai masu kallo na kun ji daɗi, kun ji daɗi, kuna jin daɗi, kun gani abin da Sheikh ke faɗi muna. Allah ya sa mu ɗauki mu yi aiki da shi. To Sheikh, yi hankuri, game da batun Lailatul Qadr ga kwana 10 ga, wani final advice ne kake da shi da zaka ba viewers mu out there, so su sani su amfana? We have some little time.
Alhamdulillah. Shawara da nake da shi ne, ko kuwa ni nawa zance da nake da shi akan dare na 10 na ƙarshe shine, wanga dare Allah kawai ya san wanda kuma zai iya rayuwa ya samu wannan dare cikin rayuwansa. Haka. Akan haka, ina ma 'yan uwayena musulmi cewa a yi ƙoƙari a fito a nemi kusanta zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda mutum baka san ƙarshen Ramadana da za ka yi cikin rayuwanka ba.
Haka ne.
Ya kamata mu ribance sa, kuma in za mu ribance sa, mu yi yanda ko in mun mutu ma aka je aka nuna muna aiki da muka cikin Ramadana, ko za mu yi da na sani ma, da na sanin bai da yawa. Amma mutum ana azumi, ana fita sallah da dare, kai naka ne kana kwana ba ruwanka. To ya kai wani rana naka shi da na sani kuma she wayo. Kuma wannan lokacin baka iya dawowa duniya, balle ka zo ka nemi wani ragowa ko wani aikin kirki kuma ka yi ka ba Allah ya kare.
Allah ya sa mu.
Akan haka muna fata Allah sa mu duka mu kare lafiya.
Amin, amin. To Sheikh, akwai wani gaisuwan da kake da shi ma mutanenka out there, masu kallonka na son su sani? Akwai wani gaisuwa?
Farko dai gaisuwa da nake yi, domin mu muna jagoran musulmai ne baki ɗaya.
Haka.
Yasa musulmi duka mu namu ne. Sa muna gaida 'yan uwayenmu musulmai duk baki ɗaya cewa barkanmu da azumi, kuma Allah sa abin da muka yi na azumi Allah sa an karɓa muna.
Amin.
Sa'ilin nan ina addu'a zuwa ga ita mai ɗakina cewa Allah ya kiyaye ta, mahaifinta ya je lahira, Allah ya bashi aljanna.
Amin.
Shine malamina Sheikh Yunus, Allah ya sa ya samu walwala a can kiyama. Sannan mamatan musulmanmu duka Allah musu gafara, Allah sa azumin mu kuma an karɓa, Allah sa mu duka mu shiga Jannatul Firdaus.
Amin.
Kuma ina ma Hijira TV addu'a cewa Allah sa TV nan ya haifu TV da dama, kuma Allah ya sa kuma Allah ya saka ma wannan TV albarka. Sannan mai gidanmu shi Dr. Abdulrazak Ture, ina fata Allah ba shi tsawon rai mai albarka.
Amin.
Allah ya kiyaye sa, Allah ya ba shi nasara cikin rayuwa, shi da iyalansa duka Allah ya hada hankulansu, Allah ya kiyaye su cikin aikinsa, Allah ya haskaka masa. Mu dukanmu da muke saulara ko da muke kallon wannan tisa, bukatunmu Allah ya biya muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ni ce taku Fatimatu Zara. Kun sani yadda muke yin kowane mako a kan Zara Talk Show. Insha Allahu, sabon mako za mu kawo muku different topic, topic da dai amfana Mu duka da mu ci amfanin shi, insha Allah. To, ina gaida kowa, ina gaida kowa, viewers na duka, ina gaida Dr. Ture, ina gaida mana aunties na da ke Turai, yan Niger da suke duban program nan ga Nigeria. Na gani calls ku da komi da love da kuke show me da support. Ina gaida kowa. Allah ya ajiye mu duka lafiya, ya sa mu ribance wanga babban wata. Allah ya kiyaye mu duka, ya tsare mu. Ke da ka gan ban kira sunanka ba, ban manta da ka ba. Ina gaida kowa, duk musulmai duka. To, kamin in wuce, ina da maganin ga kamar yadda kuka saba gani, Vuta. To, maganin maza ne, ke da baka da ƙarfi, yi hankuri ka zo ka doki namba na ka kira ni. Ina magana da masu aure, masu aure nake ma. In ka zo ka kira ni, in ji Dr. Abdulrazak Ture, sarkin maganin ƙasar Hausa duka. Wai ka sai maganin ga, in izan ka sha, in bai maka aiki ba, ka zo ya baka kudinka. To ka san kamar maganin ga musamman yana da kyau sosai. Shi yasa ya ce ka zo ya baka kudinka in dai ka sha bai yi maka ba. Ina gaida kowa, ina gaida Hijra TV, ina gaida Prince Rabiu, ina gaida kowa, director na duka, ina gaida kowa. I love you all. Please stay tuned every Friday, 8 p.m. to 9 p.m. And repeating shi kuma Sundays kuma 8 a.m. to 9 a.m. Insha Allah, kowane mako, Zara Talk Show will bring you nothing but the best program ever. Hijra TV, the journey of life. Salamu alaikum.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well. The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The month of peace is here, and I wish you well.
مرحبا يا رمضان، شهر المبارك، شهر القرآن، الشكر لله. We welcome you, Ramadan. Thank you for coming again. Please stay with us, don't go so soon. We love you, Ya Ramadan.
The month of peace.
Ya Ramadan.
Ash-Shahru.
Ramadan.
The